Maza da mata na jihar Zamfara da sauran al'ummar duniya baki ɗaya. Ina miƙa saƙon barka da sallah a gare ku tare da taya ku murnar zagayowar ƙarshen watan azumin shekara ta 1046 bayan hijira. Wannan wata mai albarka ya kasance lokaci ne na zurfafa tunani da kuma sadaukarwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala. A yadda muke gudanar da bukukuwan ƙaramar sallah, ina kira ga kowa ya ci gaba da gudanar da kyawawan halaye na tarbiyya, haƙuri da karamci da watan azumi ya sanya mana a lokacin da muke wannan azumi. Wannan rana lokaci ne na farin ciki da godiya. Ba za mu iya yin watsi da abubuwan da ke fuskantar mu ba, musamman ƙalubalancin da muke fuskanta na rashin tsaro, wanda abu ne ya ɗauki lokaci, kusan zan iya cewa shekara wajen 11 ana cikin wannan bala'i. Saboda haka ina ƙara roƙo ga al'umma na a tashi da addu'a kamar yadda muke ganin sauƙi. In muka cire addu'a, insha Allahu wannan abu zai zama tarihi. A gwamnatinmu ta jajirce wajen dawo da tsaro da tabbatar da cewa kowane ɗan ƙasa zai iya rayuwa ba tare da tsoro ba. Muna aiki ba tare da gajiyawa ba, tare da haɗin gwiwa na jami'an tsaro domin ƙarfafa ƙoƙarinmu na magance wa'annan matsaloli, insha Allah. Kuma ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba har sai an samu cikakken zaman lafiya a wannan jiha tamu, insha Allah. A kan wannan, ina so in ƙara yaba wa jami'an tsaro bisa jajircewa da suke yi don ganin an dawo da zaman lafiya a jihar Zamfara. Alhamdulillah, mun fara ganin sakamako da ake samu a hankali, ana kawar da ɗimbin 'yan ta'adda. Bayan tsaro, mun kuma lura da buƙatar a ci gaba da tattalin arziki da samar da ababen more rayuwa cikin gaggawa. Don haka gwamnatinmu tana ɗaukar ƙwararan matakai don inganta muhimman sassa kamar ilimi, kiwon lafiya da hanyoyin sadarwa. Ana ci gaba da aikin gina filin jirgin sama, wanda da ikon Allah da 'yan nan watanni masu zuwa idan muka kammala, zai kawo mana ci gaba kuma zai bunƙasa harkokin tattalin arziki da zai buɗe wa jihar mu dama zuwa zuba jari da makamantansu. Ina kira ga mutanen Zamfara na gari da su rungume haɗin kai da zaman lafiya. Wannan ƙalubalen da ke gabanmu suna da yawa kuma suna da buƙatar ƙoƙari da haɗin kai don magance wannan matsaloli. Don haka mu yi watsi da bambance-bambancenmu da ke tsakaninmu, mu haɗa kai a matsayin al'umma ɗaya, mu goya bayan manufan gwamnati na ceto da sake jingina jiharmu, gina jiharmu. Saboda haka ina roƙo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da ya ci gaba da ba mu nasara don ci gaban wannan al'umma tamu, insha Allahu. Ina mana barka da sallah. Assalamu alaikum.